Hadisi din yana kumshe da ababe da yawa, amma babban abin da ya sa malai kawo shi yana sai mana bayani ne kan al-muharramatu min nisa, wanda suka haramta ka aure su daga cikin mata. Amma kafin mu yi bayanin asalin abin da ya sa malai kawo shi, za mu ɗauki wasu daga cikin fa'idodin da ke ci. Na ɗaya, wannan ya nuna cewa mutum a al'adar sahabbai da salaf, dan misali kina da miji, wata daga cikin danginki ba ki kyamar da aure shi. Kun san yanzu akwai jahili, har yanzu akwai ragowar jahiliyyar nan cikin al'umma. Cikin wannan al'umma ta har yanzu akwai ragowar wannan jahiliyya. Mutum zai saki mace wai bai son kowa ya aure ta bayan ya rabu. Sannu shugaban kita, ma'ana kai baka so kai watsi da ita, kuma baka son kowa ya aure ta. Da haka duk wanda ya auri tsohuwar matarka ya zama abokin gaban ka. Wannan jahilci, jahiliyatun jala. Ko kuma wai in mutum abokinka ne bai iya auren matar da ka saki. Yo, ya cancanci mai aure tun ba shi ba. An fahimci wannan? Yanzu akwai yau yau ɗin da muke hira da wasu da cewa suke gane cewa su amana a nasu yankunan a garin ne aka saki mace cikin gari a ƙauye, to duk ƙauyen ba mai auren ta, sai dai wani ya tsallako da Goje ya aure ta. Wannan jahilci ne yawa. Ko kuma misali wai don kuna unguwa ɗaya da mutum, wai in ya saki mace baka, ko wai don mutum yana ɗalibin ka ya saki mace baka yi auren ta. Liman ya saki mace kawai dan ya aure ta yana son ta, me matsala? Malam ya saki matar shi, ɗalibin shi kake ko kai ne da hannun dama, kaga ta yi ma shi ka aure ta, ba matsala ba ce. Sahabbai zaka isko mace ɗaya, sahabbai wajen uku huɗu su aure ta, wannan ya aura ya saki daga baya wannan ya aure ta, me matsala ce? To ballantana ɓangaren mata, wai in tana da abukiya sai mijinta ya so ya auri abukiyar, to wai an ci amanarta. A gidanmu aka ci amanar ki. Ba wai mijinta ba, ubanta in yana son ki wub da shi, me matsala? Kina abuta da yarinya, abukiyar ki ce, kawar ki ce, baban ki ganta yana so, kawai ta kwashi ubanki, me matsala? Shari'a ta haramta ne? Wannan tambaɗaɗɗar ka'idar da ake cewa wai ana barin halal don kunya, waye ne wannan? A wace aya ake wannan ko hadisi? Wannan shirman banza ne. Shirman banza ne. A musulunci ko kananka, wanka, wanda kuke uwa guda uba guda ya saki mace kana iya auren ta, me matsala? Abin da kace baka so wani ya ce yana so, me matsala? Ba wata matsala ce. Kawai jahilci na yadda al'umma ba. Kai ka dubi yadda mata suke da yawa, zaura suke da yawa. Kawai wai mijin ya so ya aure aboki ki sai ya zama matsala. Alhali da juyewa aka in ke ce a guje zaki yarda. Wai ce ta an ci amana. Me ya, wace amana kika bayar da aka ci? Wace amana ce aka ci? Shine ni da kasa fahimta. Kuma in ana muku haka ma kun yi zama kudu. Ba kowa kina jajabo a kika gidanki ba. To da kun shiga duk wanda kun ga mijinta ya ba kai ku kwashi. Ba wani laifi, lada ma za a samu tunda aure ne, sunar annabi ce ake rayawa. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ba jahilci ba, wadda kika sani ko ta sanki ko kuka taso unguwa ɗaya, kuka yi makaranta ɗaya, ko kuka yi abuta, ta zan miki kishiya ba ta yaɗa miki wanda baki santa ba. Yayi. Amma saboda su dai mata babbar cutar su kai a zancen kishiya. In dai aka ce kishiya, to an ka tashi hankali. Ta yi son da an ce bom na tashi a unguwarsu, da ce an mata kishiya. Ce can tana iya yiwuwa ita ba za ta mutu ba, wani ne zai mutu. Tunda ba ita ce za ta mutu ba, kishiya kuma ita ne bala'i zai sha. Yanzu ba ga waɗansu daga cikin mata saboda tsananin bala'in kishi, abokiyar ta ya kai ma kishiya, to ita ba za ta yi kwana ba. Ba wai ta kai ma abokiyar ta ya mata kishiya, to ranar ba za ta yi kwana ba. Sai to yalla yau wancan kuya ake ka Allah ya jarraba wancan. Wannan da ababen jahiliya ya kamata a yi watsi da su.
Tana yiwa in wanta ko ƙaninta za ta yi zai yi mata biyu ce gaba.
To kaga yanzu mata suna da wannan. Idan wanta ne zai yi mata ta biyu ko kananta ko ɗanta, wancan tare da ƙara mata kishiya kaza kaza kai ba ma in ke za a yi ma daga za ce ba ta yi ba. To la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin bai cika ba kenan ko? Haka wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantar da mu cewa al-muharramat, akwai matan da shari'a ta haramta maka aure su, ko dai tahriman mu'abbadan, ko da haramun ne ka aure ta har abada. Akwai tahrim ila abad, akwai wanda haramcin zuwa wani lokaci yana iya gushewa. Kashi na farko, wanda sun haramta gare ka har abada, minan nasab, ta ɓangaren dangantaka, ta ɓangaren dangantaka, saboda akwai jini da dangantaka tsakanin ku su. Mutane ne guda bakwai. Na farko, malamai sukan ce al'ummahat, uwayenka. Shi yasa Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum. Mahaifiyarka da mahaifiyarta da mahaifiyar mahaifiyarta da mahaifiyar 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 har ƙarshe, wannan duk haramun ne gare ka. Dukkan su muharramanka ne har abada, kun babu aure tsakaninka ne. Da haka mutum ba za ka auri mamanka ba, ko ka auri kakarka ko Mamman kakarka ko abin da ya kama da haka. Wal banatu wa in nazalna, haka ƴaƴanka mata har abin da ya kasa, wato ƴarka mace da ƴarta da ƴar ƴarta har abin da ya kasa, duk shikokin da za su yi tuwa daga ƴarka mace har ƙasa ko biliyan 1 ne, wannan dukkan su haramun ne gare ka. Hurrimat alaikum ummahatukum, sai Allah ya ce wa banatukum, da ƴaƴanku mata. Sai ne al-akhawat wa akhawatukum. Allah ya ce wa akhawatukum. Al-akhawat su ne wanda kuke ƴan uwanka mata iri uku. Akwai ƴan uwanka mata ashiqa, wanda kuke shaqiqat ne gare ka, uwa guda uba guda kuke, ko wanda kuke uba guda, ko wanda kuke uwa guda. To waɗannan dukkan su haramun ne gare ka, muharramanka ne, ba ran da zai halatta ka aure su. Sannan al-akhawat ɗin nan wa banatuhunna, da ƴaƴansu. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Al-akhawat kenan. Kaunar ka koyar ko da kuke uwa guda uba guda, ko uba guda ko uwa guda, ƴaƴansu da ƴaƴan ƴaƴansu har abin da ya ƙasa da jikoki, kamar ƙaunarka ko yakka ta uwa guda uba guda, ko uba guda ko uwa guda, ƴarta, jikanyarta, ƴar jikanyarta har abin da ya ƙasa, to wannan duka bai halatta ka aure su. An fahimta? Yawwa. Sai wa banatul ikhwa. Banatul ikhwa, ƴan uwanka wanda suke maza ne, ko da kuke uwa guda uba guda da su, ko wanda kuke uwa guda da su, ko wanda kuke uba guda da su, ƴaƴansu mata ba su halatta gare ka. Yanzu ƙananka, ƴar shi ko jikanyar shi ko ƴar jikanyar shi, har abin da ya kasa baya halatta ka. Ƙananka ko wanka wanda kuke uwa guda uba guda, ko uba guda ko uwa guda, wannan har abada ba su halatta gare ka. Wal ammat, idan aka ce al ammat, su ne wanda yannun babanka mata da kannun shi. An fahimta? Ba su halatta ka aure su. To amma ƴaƴansu sun ma hida da aure. Yawwa. Da irin wannan ne bai zai, irin wannan auren ne bai zai mutuwa. Kana ji kana gani kana so kana ci baka isa ba. Kuma dole ka hakura. Yawwa. Daga cikin ra'ayoyin da wani ya ba mu lokacin da muke tattara dalilan da ke kawo rabuwar aure, ya ce shi a fahimtar shi, da abin da ya sa aure ya yi daɗewa sama da yanzu, da duk da ya ce matasa ba su son wannan magana, da uwaye galibi suke zaɓar maka mata. To shi kuma mahaifinka in zai nemo ma mata, bai zuwa gidan ɗan cane nemo ma mata, sai ya nemi dattijon arziki mai faɗa a ji mai mutunci, sai a nemo ‘yar shi. Da haka ita tana ganin mutuncin iyayen da kai ma kana ganin naka. Da haka in sun haɗa ku to ba ranar rabuwa. Wani ma baka ma taɓa ganin ta, ba taɓa ganin ka. Kana ce wani lokacin ma baka ma san ma ɗaura ma auren ba. Ka ce kai mun ɗaura ma aure jiya da ‘yar wani. Ba ce ke Dan wani za a ɗaura miki aure shi, ko an ɗaura aure da ke da wani, shikenan. Za a kai lokacin tun ma suna tsoron juna, in ya zo tana gudun shi, yana ɗaki tana waje, tana waje yana ɗaki, ko yana ɗaki tana waje, ko tana waje yana ɗaki. Haka suke. Sai ga akwai mutunci. Lokacin ne za ka iya samun mace ba ta son namiji amma ta iya haƙuri shekara 20, sai dai uban ya mutu ce to daman zaman baba nake. To kaga waɗannan ababen akwai kurakurai ciki, ba wanda ake musu akwai kurakurai. Amma galibi za ga zaɓin tsohin nan wani lokaci ana suna kallon masu mutunci. Mu kuma yanzu galibi kyalkyali ne ake kallo. Da ya ga ta biyo ta sha ado tana da kaza da kaza da kaza, auren sha'awa ne yake. Da haka idan ya ga hafiza amma baka gajera mai muni sai ya ƙauna. Ba ruwan shi da tarbiyyar ta, ba ruwan shi da imanin ta. An fahimci wannan? Amma in ya ga fasika mutabarrija da wando, an fahimci wannan, da cibi ga hiri, ƙirji a hiri, saboda kyawun da, sai ce Allah madaukakin sarki ya yi umarnin a yi jihadi. Da haka sai ka ɗauko ta kai mata nasiha, sai ka gyara ta. Ƙarya kake. Da jihadi ne ina guragun da ke unguwanku? Babu guragu a unguwanku mata? Ba wa'anda ake cewa an yi su kyau ɗin nan babu su. Sauransu ma har da ta Qur'ani sun iya fiqhu, sun iya hadisi, sun iya arba'una, sun iya khamsuna. Amma duka tsallake suka ce wancan zaka je kai jihadi. To abin da mutane ke mantawa, shiriya ba hannunka take. Annabi Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta, to ballantana kai. Kawai malam kes ka gani kana so ka ɗauka. Ka daina wani kwana kwana ka ce wai jihadi ke. An fahimci wannan? To sai ka galibi da an zo ka auro duniya, da ta zo ba ta isko duniyar ba. To shi kenan fitintunu na sahi daban na da marice daban. Ko kuma su kun matan galibi abin da ke wanda su kwaɗai. Kwaɗai. Yanzu ba za ka yi mamaki mace ta ce wai da Allah wai fatawa take nema, wai mijinta ba ta iya haƙurin warin tama, shin tana iya kwanciya da shi ya zo da warin tama? To da Allah sai yana shan taba da kika aure shi. Ha? Zai yi wahala a ce mutum yana shan taba a aure shi ba sani. To amma ba mamaki saboda wani DG de la kaza ne, wani president da kaza ne, wani yana to shi ke sai a ce mashi na ba su. Wai har ka ji mata ce ma ya ce mun yi aure zai gyara. To bayan auren za a gyara. Ce aka yi ka auri mutumin kirki, ki auri mutumin kirki, ka auri mutumin kirki, ba ce aka yi ka ɗauko ka gyara. Ɗan giya wata ke tambaya ta, wai mala ya halatta in auri wani yana shan giya, ya ce wai in ya aure ni wai zai bari. Ko da ɗan bincika miya ki zaka ce daidai ne na ce a kashin da mai ba fi sabi da kuɗi ne ake so, kwaɗai. Kwaɗai. Yau sai bayan an zo an tare an zauna ɗin, sai ta kuma za ta yi haƙuri shan giya, tunda yanzu tana cikin daula. Abinda za ta fara tunani mai ‘ya'yanta su taso a ce wannan ne ubansu. To kuma wannan sai zama to matsala yanzu. Wal khalat, haka al'amam kin nan, a'mam kinka, al'ammat, yannun babanka da kannun babanka mata, wanda suke su da babanka uwa guda uba guda ko ubansu guda ko uwarsu guda. Shi yasa Allah ya ce wa ammatu. Sai al khalat. Al khalat shine dangin uwa. Ƙaunar mamaka ko yar mamaka, wanda suke uwa guda uba guda ko uba guda, wannan dukkan su haramun ne gare ka, amma ƴaƴansu ba haramun ba ne a gare ka. An fahimci wannan? Dalilin da ke nuna wannan aya da ke cikin suratul nisa, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Kaga guda bakwai ke. Wanda guda bakwai ɗin nan kowanne zaka iya samun wani a ƙarƙashin shi. To wannan wanda suke haramta ta ɓangaren ne har abada saboda dangantaka. To sai akwai wanda yake shi kuma haramun ne saboda ne, saboda shayarwa. Da annabi yana ganin cewa sallallahu alaihi wasallam ya harumu min ar-rada'ati ma ya harumu min an-nasab. Duk abin da dangantaka ke haramtarwa, to shayarwa ma na haramtar da ita. Da haka kaga waɗannan guda bakwai da muka yi bayani, to in ta ɓangaren shayarwa su ma haka. Idan mace ta shayar da kai, Ƙannunta mata da yannunta mata da ‘'ya'yanta da uwayenta da sauransu, guda bakwai ɗin da muka bayani. To su ma irin haka, amma ta ɓangaren shayarwa, su ma haramun ne gare ka. Kuma haramun na har abada. Ba da za su halatta a gare ka. Tsayi, sai akwai guda huɗu wanda su kuma haramun ne gare ka saboda ne sarakutar da ke tsakaninka da su. An fahimta? Ummahatu zauja wa ina alauna, matarka, mammarta, kakarta, wannan duk haramun ne gare ka. Ba za ka saki mace ba, misali ga auro mace kun a yawa aka zo aka yi rikici daga kace to na saki ki ki maza, sai ka hakura mana, wannan baya halatta. Haka wa banatuhunna wa inna zalla in kana qad dakhala bihinna. Na abu biyu ne, matarka wadda ka tare da ita, ‘'ya'yanta haramun ne gare ka, amma in ba ku tare ba, ba su haramta gare ka. Misali ka zo a fijajen ka ga wata bazaura, kuka shirya ka fahimci juna, ka ba da kuɗi aka ɗaura, rannan ka ɗan kewayo, ka zo ku ɗan gaisa ba a tare ba, sai ka ga wata sanɓaleliyar yarinya, ko ka shi tilawa, wa ke tilawa? Ka ce ai wannan ya ta ce wannan ɗin ne, masha to da Allah ki hakura, ni yanzu na kuma wani ya halatta tunda ba tare. To amma ita uwa tana ita yi haƙuri haka ta bar ma ita mishi sosai. Ya uwa tana iya wannan, amma kaga da ita iya tana da kishi sama da uwa. Da ka ɗaura aure da mace, to uwa ta haramta gare ka. Khalas, mujarradin ka ɗaura aure da ita, uwar ta haramta. Amma in ka ɗaura da uwarta, in ba tarewa kuka ba, to yar tana nan, sai ka ce to kawai tsohuwa ki hakura, suka koma ce mata mamma, ba shi kenan ba. Yawwa, wannan saboda sarakuta da ke tsakanin muke. Mataki na uku shine zaujatul aba'i wal ajdad wa ina alauna, matan babanka har zuwa abin da ya samu babanka, kakanka, baban kakanka, wannan duk matan su haramun ne gare ka. Shi sallah ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa. Kada ku aure abin da ubanninku suka aura na mata, sai dai abin da ya rage wuce a jahiliya. Dan a jahiliya idan mutum baban shi mutu sai ya hidda uwar shi, duk wanda suka rage sai su koma matan shi kuma. To sai Allah ya ce a daina yin wannan. Da haka kaga babanka wanda ya ayyuka babanka ne. Sannan kuma me abin da ya shahi me yake cewa baban shi, kakanka kenan, shi ma babanka ne. To kanan babanka ko wan babanka in ya saki mace, za ka yi auren ta ko ba?
Al'ada ba ka iya, amma shari'a ba ka Al'adar su ba ka iya.
Ha? Wan babanka ne ya auro mace sai ya ji ba ta mai saki. Ce wallahi tsoho ya yi kuskure ba. Ba a sake yin wannan. Ko kanan babanka ko wan babanka, me hukunci? Ha? To ko kai ka saki shi ya aura. Dama dama? Ba ta dama malam. Tayyib, wa zawjatul abna'i wa in nazalu. Haka matar ɗanka. Ɗanka matar shi ba ta halatta a gare ka.
Mallam, wannan da an ka wuce.
Ai tambayar ku ne ba ku ba da amsa ko? Ni ne ke tambaya ba ku ke tambaya. To wannan wanda sarakuta take tsakaninka da su saboda dangantaka, haka idan ta shayarwa ce. Babanka da shayarwa misali, kaga ba za ka iya auren matar shi ba. An fahimta? Tayyib. To na biyu sai matan, wannan duka a kashi na farko ne. Kashi na biyu waɗanda sun haramta gare ka amma ba haramci na har abada, haramci ne na wani lokaci. An fahimta? Kamar misali ukhtu zauja, ƙaunar matarka ko yadda Shi yasa musulunci bai yadda ba ka kaɗaita daga kai sai ita. An fahimci wannan? Don wannan yana daga cikin ababen da mutanen muna sakaci da su. Sai a ce, a wai ƙaunar matarka ai kawan muharramar ka ce ba kama ce ba muharramar ka ce ba wata kama kuma. Dan kana iya ka saki ƙaunar ka ce mai yar kana so ka aure ta, ko ka saki yar ka ce za ka aure ƙaunar. A musulunci ya halatta. Kuma ni a nan garin ma na ganin da aka yi haka. Eh, a nan garin ba abin da ya sha mai kai, ya zo ya ga ya aura, ya sake ta, daga baya ya dawo ya ce ƙauna ki su kuma aka bashi. Me matsala? In wancan ta ki zama ba wannan sai ta zauna ba. To amma mu galibi abin da aka yi sani a wajen mu shine in ka auri ƙauna sai ta rasu, ko ka auri ya sai ta rasu, sai a ce to a mai gurbi saboda ta baro ƴaƴa, ko da dan ƴaƴan ba dan ƴaƴa ake so ku zo ba, dan ku da ku fahimci juna haka ake so, tunda mai yiwuwa ba ta son ka. An fahimci wannan? Wa ammatuha, ammar matarka, kana da mata, yab babanta ko ƙaunar babanta, ba ka haɗa su su zamanto sun yi kishi. An fahimci wannan? Amma sai ka saki da sai ka je ka auro yar babanta.
Ka zame mata baba.
Ha? Eh, ka zawo ka zama mata baba. Haka khalatuha, ƙaunar uwarta ko yar uwarta, ka sake sai ka je ka auro yar uwarta ko ƙaunar uwarta, kuma a zauna daram. Amma kaga baka haɗa su ne su yi kishi. In ka rabu da wannan sai ka auri wannan, ba matsala ba ce. An fahimta? To matar babanta. Eh. Babanta ya saki mace. Kana ya aurenta?
In ba ka tare da ita.
Kuna tare. Ba uwarta ba. Kishiyar uwarta. Ha? Babanta ya ce to tsohon mutum ina zuwa gidan nan. Ta ga wurin nan kana sakaci. Sai ya sako kishiyar uwarta. Tana ya auren ta ko ba ka ya? Ha? A shar'ance ko al'adance?
Uwa take gare ta ai.
A'a, ba a yadda wannan in tana da ɗiya ƙannanta na ai.
Ha?
Shi yana da ɗiya ƙannanta na.
Saboda babansu guda.
Eh, saboda baban.
Amma kaddara kishiyar uwarta ta zo da 'ya'ya na daban. Kannan da ne?
Wannan daban ne kuma.
Ha?
Wannan daban ne.
A wai da ya ce saboda uwa take gare ta. Surkinka ya saki mace, me matsalar ka aure ta? Ba uwar matarka muka ce wadda ta aike ta. Matar ubanta. Me matsalar a ciki? Me nasin da ya haramta? Ha? Ta yi kishi da uwar sai ta dawo ta yi kishi da diyar. Ba wata matsala, daram ne. Eh. Sannan malamai suna kawo suka ce na daga cikin matan da suke haramta gare ka ila amad, zuwa wani lokaci. Alhamisa, mutum ya auri mace ta biyar, mata ta biyar. Baya halatta mutum ya auri mace ta biyar. Mutum yana da mata huɗu, ya ce zai auri mace ta biyar, bai halatta. Shi yasa fuqaha suna casa ƙwaƙwalwa su ce mutum ne yana da mata huɗu sai ya saki ɗaya. Hudu gare sai ya saki ɗaya, tana idda ba ta idda ba sai ya ƙara huɗu. Matan shi nawa kenan yanzu? Biyar, bai halatta. To nan ne namiji ke idda shi sai ka jira ta gama idda ke. Wazaniya, haka mace wadda take mazinaciya, wadda take mazinaciya bai halatta ga mumini ya aure sai ta tuba. Haka mace da mutum ka sake ta saki uku, to ta haramta gare ka amma ba har abada. Akwai sharuɗa biyu da ke sa ta ƙara halatta gare ka. Ta je ta yi aure, aure na fi sabilillah kamar yadda Bahaushe ke cewa, na tsakani da Allah. Ba ka haɗa kai da wani ba, ko ku haɗa kai ku uku, ko da ita da wani su haɗa kai. A'a, ta ga dama dai kawai ta je ta yi auren, ko wani ya ganta kawai yana so. Ko da kai, ko da mutum ne ga kai wani yana wahala, yana son wani sun kasa koma saki uku, sai ce bari in taimaka mai, sai ya aure ta da wannan manuwa, sai ya saki. To in an gano da wannan manuwar ne ba ta halitta gare ka.
Sai an yi aure na fi sabilillah, tsakani da Allah.
In ita ce ta yi haka nan.
In ita ce, nan ne malamai suke da magana. Ko malaman da suke ganin cewa in ita ce ta ɗauki wannan niyyar ba a sani ba kuma kawai ta ce ta yi aure don ta kashe. Wannan tsakanin da Allah, kai ba ka sani ba. An fahimta? Amma wasu malamai suna cewa kowanne in an gano, to har yau za su shi. An fahimci wannan ko? Tayyib. Da haka sharadi na farko ta yi aure ingantacce, sannan na biyu, mijin na biyu sai ya yi kwanciya da ita. Ko da ya aure ta aure sahihi na tsakani da Allah, sai ya rabu da ita kayan a tare, to ba ta halatta ga mijin ta farko. Wannan sharadi ne da ya zo a hadisi wanda za mu zo mu shi a gaba, malam zai kashi. Haka yana daga cikin matan da suke haramtattu gare ka mu'akkatan, ba abadan ba. Idan mai tana cikin haramar aikin hajji ko umara, ai mai harama bai aure. Da haka jira sai ta gama umara ko aikin hajji. Haka mace take cikin idda ta wani, an fahimta? To sai malam ya ce wa ma ada haula fa huwa halal. Duk matan da ba wannan da muka ambata ba, to sun halatta gare ka. Matar surkin ka na ciki? Cikin wanda muka kira daga akwai matar surkin ka? Yawwa, kawai ka kwashi abokan in yayi suka ci. Sai dai ban san ba yadda za ku ƙara haɗuwa da shi. Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum. Kaga yana shiga a wannan babin ne, matar wani ba ta halatta gare ka lokacin da take cikin auren, amma idan ya sake ta gama iddawa ya halatta. Galibi ai wannan shi kusan mutane kowa ya san shi. Bayyana duba mana lokacin da saboda waje na ya tsinke.
Minti 2 ce ba ta haihuwa ba. Minti 2.
Ba ta aihuwa? Kamar
Ga haka dai aka ce ba ta haihuwa, ta yi lokaci ba ta haihuwa.
Mace, kamar macen da ba ta aihuwa, sai a taimaka mata a aure ta ba. Misali kamar wanda daman yana da mata ɗaya, ko dama yana da mata biyu, ko dama yana da uku, sai ya ɗauke ta don ya tausaya mata. An fahimci wannan? Da wani lokaci irin wannan matsalar na faruwa. Ya san kamar bara ko wanda ya samu irin wannan matsala ya kira ni. Ya ce ya ji an bincika, ta ce ba ta haihuwa. Da shi dama yana da mata ɗaya, kafin ita suna haihuwa, ya zo ya aure ta, yana ganin idan manta ko shekara 5 ne yake ce ko 6 ne, Allahu a'lam, na manta. Likitoci an ji an yi bincike, aka ce lalle ya ja'alu man yasha'u aqima, to ita ɗaya ce daga cikin su. Irin wanda ba su aihuwan nan ne, makararu ne, haka Allah ya yi su. Sai ya ce wani ya sake ta yana da laifi, ce mishi haba. Mi zai cutar da kai garki ta? In saboda 'ya'ya ne, kana da mace tana haihuwa, kuma bayan da kana iya ƙara ɗaya har biyu, ita kuma yanzu in ka sake ta ba lalle ba ne wani ya ɗauka. Kana son ta ka ɗauke ta, tana son ka, kuma an zo an zauna, Allah ya kawo wannan jaraba, sai ka hakura. Kusa a wannan janibi mutane da yawa ba su tausaya, ba su tausaya. To da haka ɗaiɗai ku ne ake samu. Yace mashi kaga ba mamaki baka san alherin da ke nan ga shigo ka dalilin ta. Kuma in ka riƙe ta saboda wannan manufar, ka kyautata mata ihsana, baka san alherin da Allah zai maka. To kada mu zama to masu son ka kawai ka ce to in dai ba haram ba ne to ba abin da zai hana ni. A'a, akwai abin da ababin tausayi Allah ya ce wala tansawu fadla bainakum. Ba mamaki in ita ce aka ce baka aiwa za ta haƙura. Da yawa mata na yi ba. A ce miji bai aiwa, ta ce to mutu ka raba. Wani lokaci ma danganta so zaki. Mi zaki da namiji bai aiwa, ta ce haka nake so abu. Kun san galibi a babin cututtuka mata sun yi haƙurin maza. Yanzu ko lahiya ba ka da yadda za ta damu kai ƙarshen ta ma tun da sai ka buga babur ka yau shi ka je kasuwa. Bayan da lahiya to ban je shagon ma mi zaki ci. Haka ne kuma haka ba. Galibi in shiya ta yi shiya sai ka ce sai ka ɗauke wani ma in shiya ta sai ɗauke ta ke da gidansu ce ga tanan da Allah ya ta warki. Amma mace ba ta ce da ta gidan mu sai ka warki. Ita ce za ta mutu mai jiya. Kuma mace za ta yi haƙurin namiji ya rasa gaɓoɓin shi, a gunce mai ƙawahu ko ya makabce ko ya zamanto kaya da yadda wanka sai an yi mai abu duk sai ta haƙura. Amma namiji ba. Yanzu cutar kansar ɗin nan da yake kama mata, cutar kansar na mama na nono da yake kama mata, wani da an yanke mata nan na sai ce kai Mutum za ka da mace haka. Za ga maza da karamcin wannan ta wannan ɓangare ne su yi maza amana. Wallahi a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.
Wajen mai mace huɗu da ya saki guda.
Eh. Eh.
To sai zan saki kamar na ƙarshe ne yana iya ƙaro wata.
Ta'wilatu. Haka mai muktasar ke cewa.